Kuma ana wata ne sai ga wata. Jiyan na yi magana na ce wannan abun idan ba a sa baki ba zai iya affecting ɗin aikin hajji. To kuma sai gashi an waye gari da ƙarin kuɗin aikin hajji, wadda kuɗin aikin hajjin nan roƙon da muke ma gwamnati shine ta saka tallafi a wannan aikin hajjin. Amma idan ba a saka tallafi ba, to fa zai wahala a samu masu zuwa aikin hajjin nan. Kujeru na san da aka ba ma Najeriya ba su cika kasa 60,000 ba, ko ma fiye da haka. Amma ina jin kwata-kwata waɗanda suka ba da kuɗi suka ajiye miliyan 4 da ake magana, ba na jin sun wuce 40,000 ko da biyu zuwa uku duk Najeriya gaba ɗaya. Saboda a wancan ma da aka yi ɗin a miliyan 4 kenan ko da wani abu, mutane sun kasa biya, kujerun kuma suna nan a ƙasa. To yanzu sai aka zo wanda ya ba da miliyan 4 da wani abu, ana neman sa da ya cikata miliyan 1,900,000, zai kama miliyan 6 kenan da wani abu, saboda gwamnati ta cire maganar tallafi. Sa'an nan kuma wanda kuma yanzu fresh zai fara, da bai ba da ajiya ba, yanzu yake son ya fara, to shi kuma kusan kudinsa miliyan 8 ne da wani abu, saboda babu tallafi. To roƙon da muke yi ma gwamnati shine alhazan nan idan an samu 80,000 ma suka biya misali, yanzu dan ka ɗauki tallafi ka ba wa mutum 80,000 sun je aikin haji, a cikin 'yan Najeriya nawa ka ɗauka? Ai kusan kamar baka yi ba wani abin da aka yi. To amma 'yan waɗannan mutanen da suka yi niyya, a ce cewa za a cire musu tallafi, tallafin gaba ɗaya da za a musu idan ka ɗauko shi nawa ne da gwamnati ba za ta iya ba? Nawa ne gaba ɗaya? Ba yi da wani yawa, sai dai kawai in ba za a yi ba. Kaga in ba za a yi kuma babu yanda za a yi. Kuma gashi ana ta cewa Muslim Muslim. To ni dai ban gane Muslim Muslim din ba. Ana ta cewa Muslim Muslim. To in Muslim Muslim ne kuma me yasa ba zai ba da tallafi aikin hajji ba? Kuma abin da za ku kula da shi shine yawan alhazai a Najeriya ya ƙare a arewacin Najeriya ne. Ba wai ba mu ce kudu ba a zuwa ba, amma majoratin alhazai da suke zuwa aikin hajji mafi yawansu daga jihohin arewacin Najeriya suke fita. To su ne ba a son tallafawa ko me? Saboda haka kiran da muke shine gwamnati ta dawo ta sake tunani. Ka zo ka yi jawabi ba kai ba gindi lokacin da aka rantsar da kai. Ka zo ka ce subsidy has gone, haka kawai baya cikin rubutun ma. Ba mu san ko kana cikin hankalinka ko baka cikin hankali ba, mu gane ba. Has gone, has gone kawai shikenan, ba mu gane abun ba. Yanzu an zo wannan maganar aikin hajjin kuma sai aka zo tun da can ba a gaya wa mutane ba don su shiri. Tun da can da ya kamata a ce duk alhajin da ya fara ba da ajiya tun a wancan lokacin ya kamata a ce a gaya masa. Yanzu ka zo ka sake an ce maka miliyan 4 da wani abu kuma ka yi ƙoƙarin ka ba da. To yanzu an sake fitowa da wani abu kuma lokacin aikin hajjin ya karato. Sannan ina jin time ɗin ma da ake cewa ka ba da wannan cikaton miliyan 1,900,000, ba na jin ya kai sati 2 ko sati 3. Date ɗin da suka bayar ka cikata wannan kuɗin ma, to idan baka cikata ba ya za a yi? Yanzu ashe gwamnati ba za ta iya tallafa ma alhajin da zai je aikin Makka ba, a saya masa wannan dalar, ba za a iya ba yanzu. Ba kuɗin da gaske ne babu, ba za a iya taimakawa ba. Kuma Muslim Muslim, kuma Muslim Muslim ko Muslim Muslim. Ba Ba mu san wanne ne ba a ciki. Ya kamata gwamnati ta kalli wannan, kuma duk mukarrabanta ya kamata su je su gaya mata wannan halin ba zai kai ta ko ina ba. A gaya mata gaskiya. Mu tun da a nan muke kuma gardawa ne, kasan kallon gardi ake mana kullum, gardawa. Mun yadda, mun yadda, don ni na yi gardatab ma, ba wai wani abu ne, na yi ta. Amma abin da muke gaya muku nan shine tabbas, ko kuna so ko ba kwa so, kuma shine ƙaunar da ake muku. Wani da zai zo, kai, ba na son abin nan kaji. Wani da zai zo yana maka fadanci, ya ce ma kaza da kaza, ya ce maka gari ya yi kyau, ƙarya yake yi, gari bai yi kyau ba. Mu gaya maka mu gaskiya, malam. Kana gwamna ko kana wani abu ko kana shugaban ƙasa, wani ya zo ya shirya ma ƙarya ya ce wai gari ya yi kyau, ba wani garin da ya kyau. Ƙarya suke wallahi. Kowa ya san wahalar da ake ciki. To akan wannan wahalar kuma an zo an ce gashi. Kuma ko na jiya ma da muka yi magana cewa babu bizar, ba za ka zargi Saudiya ba. Wallahi idan ka san abun, ba za ka zargi Saudiya ba. Wasu kamfanoni ne da agent agent su suka yi kutsen da bai kamata ba aka tsayar da Najeriya. Daga cikinsu ne. Saboda haka in an san masu laifi a hukunta su, waɗanda ba su da laifi a bar su su yi aikin. Haka duniyar take dama. Amma ba za ka zargi Saudiya saboda ta hana biza ba. Akwai abin da aka yi mata. Idan ba a yi mata komai ba da, me yasa suke bayarwa? Rana guda za ka iya samu an ɗora biza sama ta mutum 1000 wanda za su shiga Saudiya, kuma za a ba su bizar. To yanzu me yasa aka tsaye da ita? Wasu sun zo sun yi abin da bai kamata ba, sun yi ma ƙasar Saudiya ɗin kutse, an jibga wasu mutane sun yi shuru a can sun ƙi fitowa. Saboda haka su kuma suka ga abin ya yi yawa, aka kawo waɗannan abubuwa. To yanzu ga aikin hajji yadda ya dawo, ga kuma tsadar da ya. Mu dai kiranmu a nan shine muna kira da gwamnati ta saka wannan tallafi domin waɗanda suka biya aikin nan su samu su je. Amma ni yanzu abin da nake ji a raina, kamar yadda jiya na gaya muku cewa ejen ɗin ma kansu wasu daga cikinsu za su yi asara. Ai na ba da misali da gidajen da suka kama, kuma Balarabe an riga an gama da shi. Yanzu bai samu biza ba, baka je ba, to wannan ruwanka ne shi a wajensa, ruwanka ne da kai da mutanenka. Wanda ya biya kuɗi, ya biya a je a masa biza, wala Allah shi fa ba zai iya haƙuri ma ejen ya ce ya yi asara ba ko a raba asara, sai dai ya ce a dawo masa da kuɗinsa. So kaga ejen ɗin kansa shi ma yanzu ya shiga wani hali na daban. Amma kuma daga cikinsu ne ake samun waɗanda ba su da kirki, suke kutsen da bai kamata ba, kuma sannan a zo a samu wannan matsalar. Saboda haka akwai matsaloli da yawa da aka kira mu daga gwamnati shine wannan tallafi ya kamata a saka shi, kuma ya wajaba waɗanda dai duk suka yi ƙoƙari suka ba da kuɗinsu, to ya kamata a ce a bar su a haka su je aikin hajjin. A bar su a haka, ba sai sun ƙara komai ba. Gwamnati ta cika ta sauran. Alabashi wata shekarar in za a yi, a san abin da za a yi. Amma a yanzu mutumin da ya zuba miliyan 4 da wani abu, kuma yanzu ka zo ka ce masa ya kawo miliyan 1 da dubu 900, da ka san abin da ya sayar ya samo kuɗin? Ai baka sani ba. To yanzu idan ka zo kana cewa sai ya yi wannan, in ba haka ba za a dawo masa da kuɗinsa, to akwai matsala. Kuma da kanmu wani lokacin da gwamnatoci ake ta yin abubuwa, kaga yanzu shi watakila wanda ya biya, ko ya sani ko ya gane ko bai gane ba, zai je ta wasu maganganu ne, ko jan Allah ya isa, ko faɗan wasu abubuwa duka. Kuma ba mamaki Allah bi bayansa akan wasu abubuwa don kamar ba a masa haƙƙin da ya kamata ba. So gwamnati su ji tsoron Allah su gyara wannan al'amari. Kuma ni ban ga dalili ba don ka ɗauki kuɗin 'yan ƙasa ka saka musu tallafi. Kuma ni tallafin man fetur ɗin ma ni ban ga dalilin cire shi ba.
Ban ga dalili ba, tun da da an ce ai wasu 'yan tsiraru ne suke amfana da shi, da haka za a cire shi sai majority su amfana. Ashe ba mu gane karatun ba ne, mu ne 'yan tsirarin. Wallahi ba mu gane karatun ba a wancan lokacin. Ashe mu ne 'yan tsirarin waɗanda ba mu da mulkin komai a hannunmu, mu ne 'yan tsirarin, mu ba mu gane ba. Shikenan aka galo, shikenan sai suka cire, suka ce ai na 'yan tsiraru ne. Yanzu mun dawo mu ne 'yan tsirarun, mu muke ɗanɗana kudar mu. Su kuma waɗancan da su ba yawan suke da shi ba, kowa an masa abin da yanzu dai a ce maka ɗan majalisa yana hawa mota ta miliyan 200, ai ka san kenan ashe wato dama mu ne 'yan tsirarin, su kan ai ba 'yan tsiraru ba ne kenan. Tunda kamar labarin da na ji haka aka ce an saya musu motoci ko na miliyan 200 ne, kamar dai haka. Ko ku ba ku ji ba ko? Na? To kaga yanzu mutumin da ya san a ƙauyensu akwai mai hawa jaki, ka san a ƙauyenku akwai mai hawa jaki, kuma shi ya zaɓe ka, kai kuma ka je ka hau motar miliyan 200, kuma ka bar a ƙauyenku wanda ya zaɓe ka yana hawa jaki, ai ina ga ba kai kama da mai hankali ba, kamar dai baka da hankali. Kuma an ji baka da hankali, gashi har gare da jamfa da zanna kake sakawa, kaga kenan akwai hankali ko? To amma dai abin da ake baya kama da hankali kuma, saboda wasu ƙasashen duk ba haka suke wannan wasu. So Allah a kula da waɗannan al'amura, gwamnati ta saka wadda tallafi a samu yadda za a yi. Wannan shine shawararmu kuma da kuma fatanmu.